Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke a wannan tasha mai albarka, a yau mun duba wani sirri da muka kawo, za mu kawo muku dangane da zogale, inda ake sarrafa shi wajen maganin ulcer. Ita dai ulcer tana da magunguna da yawa, kuma sannan tana matuƙar cutar da al'umma, tana ba mutane wahala sosai, kuma tana da wuyar magani da kuma wuyar warkewa. Amma ga magani a gonar yaro ba wanda ba kowa ne ya san yadda ake sarrafa ganyen zogale wajen maganin ulcer ba. Wannan dai magani in Allah ya yarda idan dai kuka gwada shi za ku ba wani labari kuma za ku taimaki mutane da dama. Amma sai ku zauna ku gyara zama domin ku ji yadda ake sarrafa ganyen zogale wajen maganin ulcer. Kar ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha, abin da muke buƙata shine ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi dai ganyen zogale ana sarrafa shi ne ta wajen maganin ulcer. Yadda za a yi maganin ulcer da shi, za ka samu tsaftataccen ganyen zogale wanda aka yago shi daga jikin bishiyar shi, ba wai wanda ka je ka siyo a bushe ba. Hikimar yin hakan da muka gaya muku shine, idan kai ka yago shi kana da damar tsaftace shi, ma'ana hygienic ɗin shi kenan. Za ka yanko zogale, ko in ce za ka tsitstsinko, ka zo ka samu ka wanke shi tas. Idan dai har ka wanke wannan ganyen zogale, me ya kamata a yi? Amma fa ba wai dirza shi za ka yi ba. Za a zuba mai ruwa, duk wani ƙura da wani bacteria da aka san ta hau kan shi yana buƙatar ko a tsumbula shi a ruwa a girgije shi ya zama fes, sai kuma a shanya shi. Idan an shanya shi, me zai na gaba shine za ka shanya shi ya bushe. Idan ya bushe za ka zuge shi. Idan ka zuge shi, ma'ana yana jikin itan cikinsa kenan. Za ka bushe shi, idan ya bushe sai ka samu turmi mai tsafta, ba wanda aka daka yaji ba. Turmi idan ma ana daka yaji da shi, ka tabbatar ka sa omo ka wanke shi. Idan ka wanke shi, ka shanya shi kuma ka tsane shi, ka shanya shi kan turmin wanda babu wani abu da ya rage a cikinsa illa icensa, wanda babu wani datti kenan a ciki, ko na yaji ko na daddawa ko wani abu. Hikimar yin hakan shine ba ma buƙatar a haɗa wannan garin zogale da wani abu. Yauwa, idan ka samu tsaftataccen turminka, ko sabo ne ko kuma wanda ake using da shi, amma a tabbatar an wanke shi kamar yadda muka faɗa. Sai ka samu ka daddaka wannan zogale a cikin wannan turmi. Idan ka daka shi zai zama gari, sai ka samo ma'adininka mai kyau ka zuba shi. Idan ka zuba shi a cikin ma'adini ko roba ko kuma wani gu ka samu ka ɗaure shi ko a leda ne. In kuma da yiwuwa a samu irin wannan takardar ta cikin irin abin da ake naɗa nama, sabuwa ita ma ba wacce take da datti ko siminti a jikinta ba. Idan ka samu irin wannan abar ka ƙulle, to amfanin yin hakan, ganyen zogalen da ka ƙulle yana matuƙar daɗewa a irin cikin wannan fefa haka, ko a cikin fefa ko takarda. Abu na biyu da ya kamata ka yi domin maganin ulcer shine za ka samu zumarka mai kyau fiyo, ita ma ba algus ba. Dalilin gaya muku wannan shine ita zuma in aka samu algus ba za ta ma maganin da kake buƙata ba. Za ka samo zumarka mai kyau, kuma yaya za a yi ka gane zuma mai kyau shine za ka iya tsumbula ƙwallon ashana ɗaya a cikin zuman nan, in ka ƙyatta ka ga ta kama da wuta, to zuma ce mai kyau. Ko kuma ka je ka samu zuma ta kamfani wacce ake kawowa daga ƙasashen Egypt da ƙasashen Laraba kamar su Saudi Arabia da sauransu. Idan ka so fiyo zuma ɗinka, sai ka samo wannan garin na zogale ka ci cokali ɗaya, ka zuba cokali kamar a ɗan kofi yadda za ka yi, ka samu ka dama. Idan ka dama shi za ka ajiye shi zuwa ya kwana. Idan ya kwana, kafin ka ci komai sai ka samu kai cokali biyu ka sha shi. Ka sha da safe in sha Allahu kafin ka karya, bacin ka sha da 'yan mintuna sai ka break ɗinka. Zuwa lokacin da yamma ta yi gab da za ka kwanta, kana iya yin cokali biyu. Da izinin Allah idan kai haka na tsawon sati 2 za ka samu sauƙi da yardar Allah. Sannan kuma muna buƙatar wannan bidiyon namu domin matuƙar amfanin shi. Ku yaɗa mana shi zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.